Lafiya kake nema?
Eh, lafiya kalau. Abin da ya sa na ce bari na zo na same ki, mahaifinki ya je ya same ni ya min bayani, na ɗauki magani na bashi. Yanzu akwai aljanin nan ko babu?
Ka ɗau magani ka bashi kuma na samu lafiya. To bibiya kuma ta me?
Abin da nake so ki gane baiwa Allah, ki ji tsoron Allah. Kin ga wannan mayafin da kike yafawa da wannan gashin da kike bari kike bayyanawa su ne dalilan da ya sa aljanu suke shiga jikinki. Wallahi in baki saka hijabi ba, kin daina bayyana gashi, to aljani ba zai rabu da ke ba. Da haka na zo ne miki nasiha da ki ji tsoron Allah ki sanya hijabi. In kin sanya hijabi, duk wata kariya za ta same ki. Amma duk abin da za mu ɗauka mu baki, kowace irin addu'a za a yi miki, in dai ba za ki kare tsaraicin jikinki ba, wallahi ba za ki rabu da jinni ba. Jinni ma yanzu ya soma zuwa inda kike.
Ka gama?
Na gama.
Magani dai aka ce neman mun wurin ka ko? Kuma ka bani, kuma cikin ikon Allah na samu lafiya. To ni ban ga wani bibiya na wani wa'azi na wani gaya min wai jinni menene. To na rabu da su. Ai magana ta ƙare ko?
Yanzu dai abin da nake tunani kenan, na zo ne miki da'awa, baki karɓi da'awa ta ba ko?
Da'awa ka zo yi?
Eh.
To na gode. Za ka iya tafiya in ka so amma.
Kenan na gaida Hajiya. Gaida Alhaji.
A gaida gida. Ustaz, na gane ashe na jahilci kaina kan maganar da kake faɗa. Ashe gaskiya ce kake gaya min. Fidda tsaraici ga ɗiya mace, fiddo gashi ga ɗiya mace duk ba abu ba ne mai kyau. Shi ya jewa mu cikin wannan matsaloli da muke ciki. Yanzu na gane gaskiya kake gaya min kuma ina mai baka haƙuri akan abin da na yi maka.
Alhamdulillah ala kulli hal. Shi isa a koda yaushe in mutum ya zo ya yi da'awa, to baya yin fushi a yayin da aka gaya masa saɓanin haka. Alhamdulillah, na gode wa Allah, daman Allah shi yake shiryar da bawansa a lokacin da ya so. To na gode wa Allah da ya shiryar da ke a sa'ilin da yake so. Duk halin da zaki ga 'ya'ya mata suna shiga na bayyana gashi da bayyana tsaraici yana ɗaya daga cikin abin da ya mai da su koma baya. Yanzu a misali, a da can za ki ga mace turmi guda ne yake mata ɗinki, amma yanzu turmi guda sai wa 'ya'ya mata uku ɗinki. Kin bayyana jikinki, ta yaya namiji zai ga darajarki? Kin bayyana gashinki, ta yaya jinni zai ƙyale ki? Har in ya ganki cikin sutura, ya ganki cikin rufin asiri, ai dole ya san cewa ke 'yar kirki ce kuma da ta fito daga cikin gidan tarbiyya. To alhamdulillah, ba ni za ki gode wa ba, ki gode wa Allah da ya shiryar da ke a lokacin da yake so. Da haka babu damuwa. Fata na ki ci gaba da wannan ɗabi'u kyawawa. Hakan zai iya zama izina ga matan da suke aikata irin abin da kike aikatawa, su ma su gane cewa ba daidai ba ne, su fahimci tsari na addini, su yarda cewa abubuwan da ya saɓa wa addini na Yahudawa wanda ake ta magana human rights, an ce mace ta fito ta yi gogayya da namiji, bayan addinin Musulunci ya sa mace ta zauna a gidansu, a ci da ita, a sha da ita, a tufatar da ita, a yi mata sutura in ta nemo.